مسطورا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 18 ga watan 9, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai cikin Suratul Ahzab, aya kuwa ta 6, inda Allah ta'ala ya ce, "Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim." Manzo Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama shi ya fifici muminai daga rayukansu. Wato Annabi ya fi iyaye, ya fi ‘ya'ya, ya fi kan mutum kansa. Daga Annabi shine aula, ya fi kusanta, ya fi cancanta ainihin a fifita a wurin muminai daga rayukansu. Wannan in kana son ka ga haka a fili lalle muminan farko haka suke, to ka karanta yaƙin Uhudu da basira. Nan ne za ka ce, eh, lalle muminan farko Annabi ne ya fi a wurinsu daga rayuwarsu. Inda suka mayar da kansu garkuwa daga gare shi. Ma'ana, duk abin da zai taso da wuri ya yi wuri, abubuwa suka cakuɗe, suka rikice, to kawai ko da ba ka da makami sai ka tsoka tsaya a gaban Annabi. In an harbo kifiya, in za ta cafu ka cafe, in ba ta cafuwa kamar yadda jikinka ne garkuwa. In an kawo duka ka tare, in ya taru shi kenan, idan bai taru ba sai ya sauka jikinka. Tunda wasunsu makamai sun ƙare, takubba ne sun kareraye, sanduna sun gama, kibiyoyi sun ƙare, yanzu sai jiki kawai ya rage. To in dai kana son ga fassarar wannan aya kalma da kalma, ka ɗauko yaƙin Uhudu ka karanta, lokacin da aka fara, lokacin da lamura suka rincaɓe, da ka ce tabbas sahabbai su ne muminai. Abin da aka faɗi nan sun yi shi aikace su. Kuma abin ba ana da ji almutabadar maza ne, to har mata, har mata haka suka yi, tunda akwai labarin ai wata ɗaya ta kaɗai daga cikin ɗaruruwan mata, Nusaiba. Tana ɗebo ruwa tana kawo wa mazaje, tana ɗori, tana wanke ciwuka, tana ɗinke raunuka, tana menene. Wuri da ta ga kawai yayi abu na ta tarkata ta ajiye, ta ɗauki kwari da baka. Ba doki haka take a ƙasa. Har Annabi na cewa idan mutum zai wuto, wanda irin dai kaddara nan ta samu mutum, Na tsoro na bala'i Allah ya ɗora ma wani mummunan tarihi. Mutum ya ga uwar bari ya gudo daga filin yaƙi zai gudu, annabi ce kawo kwarin zazzagewa Nusaiba. To yana daga kwance. Shi wancan idonsa ya rufe, ce maimakon ka tafi mai za ka yi da kwarin, ajiyar mata shi. Ta tare duka, ta tare doki, ta tare raƙumi, ta tare wane ne, har sai da aka ji mata wani ƙazamin rauni. Hannu zai shiga ciki. To kaga wannan su ne fa annabiyu aula bil mu'minina wal mu'minati min anfusihim. Annabi fi soyuwa ainihin a wurin mu'minai daga rayuwansu. Wannan aikace. Yau sai ka ga mutum idan misalin da katangar shi za ta faɗi, masallacin anguwansa ya rushe, katangansa zai tsaya ya gyara saboda da yamma ka ƙara wani ruwa. Amma maganar masallaci sauka lafiya. Ko ma ina iya zuwa ma kila ga nan katangan shi ya rushe, masallaci ya rushe, ana ganin ya kamata to yanzu ina za a bullo a tada wannan masallacin. Ƙarshen ta ya zo ya ce to da Allah ina son a bashi aron katakan, a bashi katakan. Eh? Buga da gani ba kai. Kila ma ka gani. Akwai shi kai mutum bai da mutunci. Iyakar rashin mutunci. Yanzu ko baban mutum ne a ce maka gidan baban ku ya rushe, gidanka ya rushe. Ka zo gyara gidan baban ka ce to a bani wa'annan yan katakan je in gyara gidana. Za a ce baka da mutunci. Amma yanzu ai makwata jira suke a ce za a taro sisi aka haɗa fa za a gina masallaci, sai ga mutane sun zo suna kwasan katakan. Lalura ta same ni. Wani ya zo da ɗan farantin sa ɗiba, ina da wani rami bera da nake son je in rufe. Amma da wani Alhaji ne yake gini, ai da baka je ka ɗiba ba. Allah ya bari ɗan ɗabi ɗan kaɗan haka, ɗan kaɗan ne ma zan ɗiba, ba wani na kirki ba, sai zo cika kwano. Da magana banza. Masallaci nawa aka kwance kwanan aka wawashe. Mai mun san masallatan garin Kaduna gaba ɗaya. Katakan aka kwashe, kwanan aka kwashe, kai hatta ɓangorin da za a bar mutane da kwashe, wanda zai ciro za su kwashe shi na su zo da kwanuka su fiye, tun da yanzu za a samu na banza. Ni ina da buƙata, duk ba mai buƙata sai kai, ko kuma kai baka da hankali. Shi wannan yanzu yan katakan da menene din yadda kaya ke ƙanshin ɗan goma, zan yi wata Hausa ke tsada. In an sai da wannan ɓangoren an sai ba za a rage ba. Ai kaga sai a nemi abin da za a ƙarasa. Ko wani zai muku aiki, in dai talaka ne mai yin aiki ya ga an kawo kaya kuna wawashe tsohon, shi ma sai ya riƙe kayan shi. Wato shi ne bai da hankali. Fa subhanallah. Eh isa kaga Allah ya san halin mu bai kai mu wancan lokacin ba. Eh bar mana lokaci irin mu. Irin mu. Mu ta bandan bandan din mu.
Masu gaya musu matsala al'umma domin wannan abu kusan ya faru da mu.
Eh kai kuma kakkato na.
To ruwan alwala ya zama matsala a masallaci. Amma al'umma suna ganin cewa ai su ma suna da buƙata.
To su ba masallaci za a sa ba, sai da sa gidajensu. To maimakon ma a samu na masallacin har kila ya wadata sa ɗiba, in ma ɗiban ne sai dai, amma fa ba za su gyara ba. Sai dai masallaci ya gyara. In aka ce bohol ya tsaya, sai dai masallaci ya gyara. Amma 'yan anguwa sai dai ko da misalin a ce maka in ka zo 'yan anguwa za su wuce ce kai masallacin nan na cutar da mu, kalli karnin fitsari, Allah ya isa. To suwa suka yi fitsari? In an ce ku zo mu haɗa a zo a yi menene, a yi kaza kaza, an yi ta tairere kenan.
Sha'awa ba a ce a zo a haɗa ba, amma zo ka yi mana. Ka yi gobe wane yi, jibi wane yi. Kafin nan ana yi gaba da a sai dai a jikon ba ka taɓa jin rana ɗaya da aka ce madalla an yi masallaci a anguwanmu. Kai Allah ya saka da alheri. Ba ka taɓa jin wannan. Illa irin wani wancan hadisin baban Kabaru da muke ce masa. Kullum ya kai wata yana tambayan kalilun mahiru. Kullum yana ce shi fa bai gane hadisi kai baban Kabaru ko abin da kake magana da wannan hadisin nan. Yace Allah ka yi du'ayin ana Allah ka tsare ni daga mugun aboki matsiyaci. Idon sana kaina. Duk alheri da zan yi a duniya ba zai faɗi ba. Idan na yi kuskure ɗaya watsa mutane. Hey, ainahu ya rayani wa qalbuhu yar'ani. Duk inda za ka fita yana bin kai, ina ka tafi, wacce anguwa ka je. Ina neman ji kunnen sai ji labari, idon na kan menene a hannunka, menene ka mallaka. In ya ga duk alherin da ka aikata wa waɗanda ka aikata don neman yadda Allah ce ba zai faɗi ba, sai ya shiru. In ya ga wani abu ainihin na kuskure na mummuna abu ya watsa duniya ce kaga shi kenan musuluncin kenan. Ka duba yadda ake ana cutiya da musulunci, ana cutan jama'a. Sai a ce musulunci amma cutan jama'a ake. To annabi ce to Allah ka tsare ni ka shiga tsakanina da wannan. Kai ma sai ka yi dole, tunda annabi ma an masa haka balle kai. Alhali ko a wurin Allah ga abin da Allah ce annabiyyu aula bil mu'minin min anfusihim. Annabi ya fi cancanta, ya fifici a wurin muminai, shine fiyayye a wurin muminai daga rayuwansu. To kayansa ba shine fiyayye.
Wani shi ka ce shi da ka
Eh, fidaka abi wa ummi. Gaskiya ne. Wani ke cewa ce, wani ke ce to ko shi isa larabawa suke ta ce fidaka abi wa ummi. Idan tsuwan su kenan, kirarin su kenan. Babana, mamana, fansanka. Ni ban isa in fanshe ka ba. Ni na fanshe su, so sun fanshe ka. Hey. In
Malamai na cewa babu da'awa, babu dawa.
to ka duba ka gani mala Allah ɗaya sauƙaƙe. Maganan hatta ma ce to ka gani to ina aula bil mu'minina. Idan ba a samu ba za a yi da'awa ba. Shin annabi mai muka ba shi? Da yi mana da'awa muka karɓi addini, nawa muka biya? Ko mu misali kasan nawa muka tara, iyayenmu suka tara suka kai kuɗi aka zo aka kawo mana addinin musulunci. Yanzu ne ma ake cewa za su zo su yi daura, ko yanzu masu zuwa daura da abincinsu suke zuwa ko? Alaji masu zuwa daga ƙasashen waje, daga inda annabin ya bullo, sukan zo da abincinsu da menene ɗinsu. Galiba ne sun fi sauka a hotel. In wa'incan ne wani asalin ba sa sauka a hotel mai arha. Ba ka ma iya biyan su, su zo su yi wa malamai matasa karatu. Bayan sun musu karatu su ba su jakankuna, su ba su nau'in littattafai na ilimi daban-daban, sannan su yi interview da waɗanda suka cancanta su wuce da su, su je su koya musu karatu akan su dawo su zo su ci gaba da koya mana waɗannan za su iya koyan karatu. To su ne masu dawon suke cewa babu dawa babu dawa. Har waɗanda suka kwashe ku suka je suka koya muku abin da suka koya muku a can yadda suke cewa hatta sallah biyan kake. Sallah fa wanda in ka zo sallah a zahar, la'asar, maghrib, isha'i, ina jin sati sati ne ake biya ana baka allowances. In ka fita sallah za a yi maki, in ka je ka dawo da a yi maki, in ka je in an tarkata a wata ko sati sai a haɗa a biya ka. Saboda ƙoƙarinka da zuwa sallah wannan ana ga in aka koyar da kai zaka biya buƙata. Tun daga can sun sulale sun kama wurin aiki. Badalan a anguwan ƙauyuka mai talakawa za a zo a yi daura a kwaso su a da nufin cewar in aka je aka koya musu su zo su koya mana ga su jinin mu ne, yaren mu ne, wane ne ɗin mu ne, tausayoyin da aka yi musu, ciyar da su da ake ɗin nan da ake ta tai, dibin nan da ake ba su, man shanu nan da ake ba su, littattafai da ake ba su, menene da ake ba su. Duk in kuka zato ko kuma ku yi wa kabila ku kyauta.
Har a wani zaka iske, to shikenan, in ma ba za ka iya kabila ka, to abincin da zan ce wacce, to bari mu samu wata ƴar sana'a koya maka. Tun kafin a fara kwamfutoci, kwamfutoci nan ba su suka fara zuwa da su ba. Kaga sai ka dinga buge-buge kana samun abin da zaka ci, sai ka yi photocopy, sai ka dinga samun abin da zaka ci, sai ka dinga samun abin da zaka yi karatun ka ko ba da shi kyauta. Kada ka tafi inda zaka koyar da ɗalibi uku, zauna inda zaka koyar da ɗalibi 1,000. Kana iya koyar da ɗalibi uku a baka 100, 100,000. Amma kana koyar da ɗalibi 1,000 a baka 50,000, to zauna wurin 50,000 ɗin. Su ne masu albarka. Wa azwajuhu ummahatuhum. Kuma matan annabi uwayen mu'minai ne. Kaga mumini yayi wa uwarsa ƙarya? Mumini yayi wa uwarsa magana ma ba daɗin ji. Eh, mata ƙage ya ce mata ta yi kaza. Mumini ba zai haka ba. Matan annabi karrama su ake, darjanta su ake, ba a yi musu sharri ba irin yadda 'yan shi'a suke. Wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd. Ma abota zumunci sashen su su ne mafi kusanta da sashi fi kitabillahi. Minal mu'minina, daga kusancin mu'minai, wal muhajirin, da kusancin muhajirai. Wato a zamanin farko da aka je an kulla wani, an yi wata doka, an haɗa, an kulla zumunci tsakanin muhajirai da ansaru, suka zama ‘yan uwan juna, har gadon juna ake. Dab da a fara sa a yi gado, ainihin abin ɗin abotaka, in aka kulla abotakan abokin ka ne, in ka mutu ina da kaza, in kai kaza ina da kaza. Aka ce to yanzu tun da komai yayi daidai, ‘yan uwa na zumunci sashen su ya fi kusanta da sashi. Kaga kana da ‘yan uwa shaƙiƙai, akwai ‘yan uwa li'abbai. Kaga shaƙiƙai sun fi kusa da mutum daga li'abbai. Wannan ɗakin ku ɗaya, amma sashi ya fi ƙarfi daga sashi. Inda wannan ɗan uwa zai mutu, muddin ina da ‘yan uwa shaƙiƙai su za su gani. Amma in bai da shaƙiƙai ne, to shi kenan li'abbancan sai su gaje ɗan uwansu wanda suka haɗa uba. Kaga sashin su ya fi sashi. Walul arhami ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillahi min al-muhajir min al-mu'minin, daga yan uwantaka ta imani, wal muhajiri. Wannan illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa. Illa an taf'alu ma'rufan, sai dai kuna iya yin alheri zuwa ga yan uwanku, abokan harkar nan naku. Wannan mutum ba ka da gado da shi, bai da gado da kai, kana iya ɗaukan dukiyarka kana raye ka kyautata masa, ka taimake shi da abin da za ka yi taimakonsa ta hanyar sunan taimako ko ta hanyar sadaka. Akwai sadaka, akwai taimakawa. Akwai sadaka wannan daban, akwai kuma taimakonsa haka, taimako a matsayin ɗan uwanka ka taimake shi. Kana zalika fil kitabi mastura, kana zalika masturan, wannan ina rubuce a cikin littafi. To dai wannan ita ce ayar. Ilimomin da ke ciki ga sunan sashi bayan sashi. Yukhbiru ta'ala almu'minina khabaran ya'rifuna bihi halar rasul, ya'rifuna bihi halar rasul sallallahu alaihi wa sallama wa martabatahu. Allah ta'ala yake labarta wa muminai, yake gaya wa muminai wata magana. Ya'rifuna bihi halatar rasul, za su san matsayin annabi da wannan magana ta Allah. Matsayin annabi, me hakkokin annabi? Annabi na da martaba a cikin jama'a, to wacce martaba annabi yake da ita? Wa martabatahu, da darajarsa.
Fayu'amilunahu, su yi masa mu'amala ya ko bi muqtada tilkal hala, a matsayin wannan halar, a halin yi su yi masa mu'amala da wannan halin da wannan matsayi. Faqala annabiyyu aula bil mu'minina, ai annabi yafi kusanta da mu'minai, yafi cancanta da mu'minai, yafi daraja da mu'minai min anfusihim, daga kansu. Yanzu baka gani ba idan yake fiskar ka na da daraja, ba za ka bar wani abu ya taɓa ta ba. Ko dandanan za ka ga da hannunka da fiska wanne ne yafi daraja? Fiska. Ko kallo mutum yi maka wani kallo kamar ka sa fiska ka kaɗan tare ta inda kada idon sai ma illa. Yana ɗaukan abu kuwa to ainihin ina masa ina nuno ka da abu kuwa dandanan inda za ka fara karewa fiska. To annabi ne ya fi cancanta a kare. Yau sai ka ga ana faɗa wa annabi magana da an kasa samu masu mai da raddi. Saboda ka aqrabu malil insani, shi fi kusa da abin da ke ga mutum. Wa aula malahu nafsuhu, annabi ya fi cancanta da ga abin da mutum yake da shi, shi karan kansa mutum ɗin. Ba ga wani ana cewa ainihin babu ɗayan ku da zai yi imani sai son sa ya fi son annabi, ya gabatar da son annabi da akan dukkan kowa. Wani ne ya tafi yana ce yanzu yana son annabi sama da dukkan komai sai dai ransa. Sai annabi ce bai yi ba, sai ka fi son annabi daga ranka, sai ka fifita annabi daga ranka. Ai wannan aya ce. Farrasulu aula bihi, manzo ya fi cancanta da shi, ya fifita bin nafsihi daga ransa. To kaga kuwa aikin manzon Allah ya fi cancanta daga aikin mutum. Yanzu za ka ga wuraren ibadodi na al'ada ma na bid'a daga sun warewa masa wurin bautansu gona, su warewa wurin bautansu rana. Kaga an gyara gonan, kuma ranan nan hatta su ranan da suka ware, idan ma wurin bautan bai da bukatan aiki, to ran da mutum sai je yiwo aiki kawo kuɗin wurin bautan. Mun gani wajen local government biyu wanda ba su kaɗai ne suke haka ba, a'a su ne muka gani muka tabbatar ga ma masu yin, ga sunayensu, ga menene ɗinsu, ga gonakan nasu, mun je mun ga gonakan da ranar, mun san ranar da suke fita su yi aiki su ɗauko su kawo wurin bautansu. Yau sai ga mu ta akwai masallacin da ma manzon Allah ko gonan bai da ita. Ba a masallacin ba ma gonan. A ce to wannan ko da a ce ko ba wai wani masallaci ne na da za a ce in ba mu da gona ai muna tara kuɗi, mu ma'aikatan gwamnati ne. A duk wata ga abin da muke cirewa, ga abin da 'ya'yanmu ke cirewa, ga abin da wane ne ke cirewa. Ina ya ma san da masallacin, sai dai ran da aka yi masa mutuwa, hatta mutuwar ma wai dai ka je gidansu ka yi masa sallah. Yanzu aikin da kake ba aiki ne ba, ka baro aikin ka taso ka je can ka je ka yi masa sallah. Badalan ku ɗauko gawa zuwa masallaci. Masallacin ke da daraja, ba mai sallar nake da daraja ba. Masallacin ke da daraja. A ɗauko jatu Makka, ka sa a ɗauko jatu Makka a kawo ta ɗakin Allah tukun. Nan inda annabi ke gudanar da ibadodi ya mutu yanzu, amma makofansa ke gudanar da wurare. A ajiye maka mahaifiya a ɗakin Allah tukuna, yana nuna ko da ba a faɗi ba iya rayuwarta masallaci ta sani, ibada ta sani, menene ta sani. Yanzu ga wurin nan inda take ibada, an ajiye ta a wurin nan, an mata sallah, za a ɗauke ta kuma a kai ta wurin binnewa. Yanzu daga ita sai Allah sai wurin ibadan nan nata, ita ce shi ne mai mata shaida. To.
To zai zama tsakanin ta masallaci gaba. In ba sa'a ba. Ce abuta ta kai musulmai a ce maka musulmi zai ji Qur'ani yi bori. Bori kai Hausawa. Kuna ba da kunya kuma musibar ba irin mata. Ana fara tilawa Qur'ani sai bori. To wa'annan ba musulmai ne, yace musulmai ne. To ya aka yi ba su rabu da aljanu ba? Ya shege ne. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Abunda muka sani mumini ko mumina, muddin inuwar mumini ya saɓi aljani, ya shafi aljani, aljani na zai sume. Sai dai in yayi nisa za a zo a ɗauki ainihin aljanin a sume, a je a ta yi masa abun da za a yi masa har a samu ya warware. Amma ustazu kana karatun Qur'ani kana ba da maganin aljanu. Aljanun muhim da ake karatun Qur'ani a kawo idan misalin suka yi abu bai zama su samu wani mugun turare su watsa ma. Daga nan ka mimike. Shi gana ce to aljanin ya hallara. Me bambancin hudurin ku da hudurin garaya? Ya samu wani ɗan abu na da ya zauna ita kwaɗa garayarta, garayar sai na ta menene wai sai aljanin ya zo. Kai maka ɗauka kamar da Qur'ani haka. Allah ka ji tsoron Allah. Duk an ɓata mata yanzu malam ba sa fa addini. Ko ka ji matarka ta matsa da makaranta tana zuwa makaranta an ta bi ka bibi makarantar rukuya ce. Wani ɗan rukuya ne ya tara suke ba su du'a'o'i kala kala. Ga maganin kaza, ga maganin kaza, ga maganin kaza, ga maganin kaza. Ka samu makarantar addini, makarantar koyon sallah, makarantar koyon kaza, an waye gari an mai da ita makarantar bayar da maganin maza, maganin mata. Kuma don jara'a ku ce musulunci ne, ku dai nemo. Ba maganan tauhidi, ba maganan ibada, ba maganan akhlaqu. Yau tarbiyya ba ta kusa kaman ka ce ba ta. Na ɗauki yaran wani ne nan in ga magana ce ko akwai wannan garin ce babu malam duk duniya babu ce a'a akwai a duniya da ni ne da kai ba mu sani ba, amma akwai na kirki Allah ya akwai su suna nan. Illa mu ne dai bu ba haka muke ba kuma ba mu ba Allah bai haɗa mu da su ba. Da aka ce ar-rasulu far-rasulu aula bihi min nafsihi li'annahu alaihi salatu wassalam, saboda annabi bazala lahum minan nushi, yayi musu nasiha. Ma'anan nasiha yayi musu duk abin da zai ciyar da su gaba, ya kawo musu, yayi musu bayanin duk abin da zai mai da su baya. Shi ne nasiha. Idan an ce maka ga dukiya nan ka yi nasiha a wannan dukiya, ga dukiya na baka ka yi na Allah muke cewa ka yi nasiha inda larabci da aka faɗi, to wannan dukiyan za ka yi duk abin da zai ɗaga ta, za ka kare dukiyan nan daga duk abin da zai naƙasa ta. To haka annabi ya yi, duk abin da zai ciyar da mu gaba ya kama na shi, duk abin da zai naƙasa mu ya hana mana wannan abu, ya yi mana faɗa a kai. Bazala lahum minan nushi wa shafaqa, da tausayi. Sai Allah ka saka masa da alheri. Warra'afa, ya tausaya musu ma kana bihi arhamul khalqi, wanda ya kasance mafi tausayin halitta. Annabi shine ra'ufur rahim, arhamul khalqi wa ar'afuhum, mafi tausayin su. Farasulullahi sallallahu alaihi wa sallama a'azamul khalqi minnatan alaihim, shi fi dukkan halitta gorantawa a kansu. Shi yayi musu kaza, shi yayi musu kaza, shi yayi musu kaza min kulli ahadin. Annabi ya yi mana mu al'ummansa abunda wani annabi bai yi wa al'ummansa ba. Komai an kawo mana shi a fili, an nuna mana shi har ina lailu haka nahari. Fa innahu lam yasil ilaihim mithqalu dharratin min alkhairi walan dafa'a Anhum mithqala dharratin min ash-sharri illa ala yadayhi wa bisababihi sallallahu alaihi wasallam. Hakuna ji. Al'amarin lam yasil mithqalu dharratin ilaihim, daidai da ƙwayar zarra na alheri bai zo wurin mu ba, bai zo wurin al'umma ba. Walan dafa'a anhum mithqala dharratin min ash-sharri, daidai da ƙwayar zarra na sharri bai koru daga gare shi ba, ba a kawar da shi daga gare su ba, illa ala yadayhi, sai ta hannun annabi. Duk alheri nan da muke jujjuyawa a ciki malam, daga ta hannun annabi ne muka same shi. Albarkarsa ta hannunsa ne, hi isa aka ce mu yi masa, mu dinga masa salati. Ba muna masa salati ne don ya samu ba, a'a, muna masa salati ne don mu samu. Haka Allah ce mu, idan kai masa salati ɗaya zai ma go, Allah zai maka 10. Wa san nauyin salatin Allah? Hai la yu'rafu. Ka ɗauke ka karanta daga Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. To kana da 10, yaya an kai 1000? Dan san dai kila dai wahala. 1 bisa ɗarin masallacin na mutum ce ya taɓa zama ya yi salati ga annabi 1000, tun da bai da adadi. Ka ce ni dai na taɓa zama wani lokaci kaza kawai ina zaune na ji son annabi ya kai min so, na ce kai ni yanzu dai babu yadda zan yi, bari in nemi wuri in zauna daren nan gaba ɗaya annabi zan yi wa salati. To kai wa kanka ma balle ko baka san ana yi ba. A ce ranar juma'a, yau kuwa gobe ko juma'a ko? A idan suka tafi salati za su gudu daga tarawihi ne, da makaɗan ake jira. Yana ya ce wace a yau juma'a dama a shekara na kama da juma'a ɗaya to ta kama yau, don haka nan ba zan je tarawihi ba. Hai mu lamarin mu da yaudara kan yaudara, damfara bayan damfara, cuta bayan cuta, wayo kan wayo. Saboda haka nan mutum duk abin da ka sani na alheri da muke da shi ya zo mana ne ta hannun annabi. Duk abin da ka sani da muka tsira daga wasu hatsarori da muka tsira daga gare su, mun tsira ne sababin annabi. To da Allah mu shi wannan annabi mai kamata mu yi masa? Mu mai da shi aula. So Allah ya ba mu iko ma mu gane me yayi aulan. Kai mu yi masa, mu ƙara da salati. Mai masa salati ba fa an ce ka yi salati kuma ka tafi ka je ka ƙudura ganga, ka dinga dukan ganganka kana ce kana salati, wannan ra'ayinka ne. Ba irin wannan salatin annabi ke nema ba, kuma bai koyar da irin wannan salatin ba. Sahabbai ba su koyar da irin wannan salatin ba na ganga. Illa ala yadaihi wa bi sababihi. Falidhalika, saboda wannan ne wajaba alaihim, ya wajaba a kansu, idza ta'arada muradun nafsi, idan niyyar rai yayi karo, aw muradu ahadin, ko niyyan wani yayi karo minan nasi ma'a muradin rasuli, tare da niyyar manzon Allah, an yuqaddama muradun rasuli. Ya kai haka idan kai murad, kai nufin abu, ko wani ɗan uwanka yi nufin abu, ko wani mutumin ka yi nufin abu, ga abin da kuke so a yi, ko ga abin da wanan ka yake so a yi, sai ya karo ga abin da annabi yake so a yi, wanne za a ɗauka? Na annabi. To shi ne. To mun bar ma muradin annabi na tsakaninmu? Ai ba shi ba.
Ka tashi za ka je ka fara noman gonanka, ainihin ranar da ka yanke za ka fara, sai aka ce maka to ai ranar za a je gonan masallaci, me ya kamata ka yi? Eh?
Zuwa masallaci.
Na gonan masallaci. Yara ne ke zuwa masallaci ko tsofaffi? Aula tsofaffi, a wurinsu muke koyo. Idan mu ba mu je ba, ba za ku koya daga wurin wani ba, a hannun mu za ku koya. Yadda mu tsofaffi ba abin da ya haɗa mu da addinin Allah, to kuma haka za ku taso. Don ya kamata a ce ai yaro ya gaje ta an shirya bana za a je, yau za a je za a noma dankali, ko za a je a yi ban ƙasa, ko za a je a yi kaza. Gashi baba ya ce wai za a je aikin masallaci. To wannan shine ya ga wannan nufin baban ku, sai ku bar nufin baban ku, ku yi nufin abin da annabi ke nufi. Tunda dole wannan annabi, muna maganan annabi, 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 ai dole ya kamata annabi na da kaddara a tsakanin mu sama da kaddarorin da muke da su. Kuma dole mu kula da kayan annabi sama da yadda za mu kula da kayan mu. Sannan a yi a gama baka tunanin ba a bakin ciki wa kayan annabi. Yanzu ko har yanzu za gani in kaga kayan annabi sai ga mutane na nuna baki, ah, wannan masarar duka ina aka same ta? Yanzu duka kenan ta ko ce? Ce a'a, ta masa yanzu duka shi kenan ta zama ta masallaci ce, duka ta masallaci. Wannan ce to kuna cire zakka? Ka ci wani jahili. Kai yanzu misalin ga kaddarawa an noma masarar manzon Allah, an zo an kawo ɗakin da ike wa hidima, igina yake hidima har ya mutu ina gyara shi da sauransu. Za a gyara ɗakin, kace a ɗiba a baka. Sai ko inda da gaba da tsinan ne, ai kafi tsinan ne. Inda akwai wani gaba daga wanda Allah ya tsinewa albarka, to kai kana gaban shi. Ko yaya ne aka ce kana da yaya 20, kowanne ya kawo abin da ya kawo, ɗaya sai ya tsaya a hanya ya ce to kai wannan abu ya yi wa baba ku bani kaɗan. Ko ka ji labari ya ɗiba. Ibrahim. Babanku ne ku biyar ma a rage yadda zai zama da sauƙi. Mutum huɗu sun je sun yi aiki tukuru, shi ke nan babban mu yayan ku ya tsaya kan hanya ya ce a raba shi biyar, wannan aka yi shi gidana, na aka yi wannan ya isa baba wannan. Kana ga ko anye ba zai samu wani nau'in cije kai da ya ma a bashi sha. A tarkato wannan dan abun gaba wannan tsohon shine zaka ce ba za a bashi ba. A ɗauka a baka. Tsohon nan yana da abokai, yana da 'ya'yan abokai, yana da shi ma zai yi alheri, yana da burace-burace, yana da aikace-aikace barkatai. Wannan ya zo ya gaishe shi, sannu baba, ya ɗiba ya bashi, wancan ya je kaza ya ɗiba ya bayar, ya ɗiba wannan a kai wa wance, ya ɗauki wannan ya ce a kai wa wance, a ɗauki wannan a kai kafin a jima abin da kuka kawo duk babu ya ƙare. Shi kuma babban ko na tsakiyar ko yake ana ta ba baba yana kashe kuɗi a banza. To wannan ba baiwa Allah ike wa haka, wai a taru a noma amfanin gona za a kawo shi masallaci wai a ɗiba a bashi zakka. Mai addini. A haɗa abu a sayo za a yi amfani da shi a masallaci, wani ce a bani aro. Sai ko tsani ka je ka yi naka. Kai ba ka iya ɗauko tsani a gidanka ba a yi kaza, kai ka zo ka ɗauki tsani a masallaci. Ai kayan masallaci na masallaci ne. In dai baka ƙara shi ba to ba za ka nakasa shi ba. To dole ga nufinka ko nufin waninka da kake so, ga nufin manzon Allah. To nufin manzon Allah za a bi. In an yi haka an yi aula bil mu'minin. Ko ka ɗauro kayanka yau za ka je kasuwan magani kasuwa, ka fito za ka tafi sai ka ga masallacin anguwanku ana rushewa. Ce a me haka ba za ka ce to ni ba a sanar da ni ba, sai an sanar da kai aikin Allah. Yanzu Allah an zai abu sai ya sanar da kai.
Bayi ne da suka fi ka kishi, suna zaune a masallaci suka ce to kun gani wallahi ko mu tsaya mu yi kaza ɗin nan. In muka bari ruwa ya sauka, maganan kaza din mu, maganan kaza din mu, ce to mai muke jira da shi, mu rushe kawai. Ka ɗauko kaya za ka fita za ka je kasuwar magani, shi kwatsam ka ga masallaci na nema yi ƙasa, to wajibi ne kamar da kayan ka ɗaki. Sai ka bari tun da kowa ya karya nashi, kowa karya nashi yi. Shi ma wancan ya tsayar da nashi, wannan ya tsayar da nashi, ba sai an gama ba. Kai waye za a aiki Allah sai an gama ba? Kai za ka dinga bibiyan wurin aikin Allah ba haka san ana yi? Ai ba gaya maka za a yi ba, baka shirya ba, ashe baka san Allah ne ya halicce ka ba. Wa Allah yu'arida qawlar rasuli, kada mutum ya yi fito na fito da maganan annabi. Ainihin bi qawli ahadin ka'inan man kana ma kana, kowa ya shi ko mutumin. Wa an yafduhu, su fanshi annabi bi anfusihim. Kaga ga maganan kanan Ibrahim, fidaka abi wa ummi. Eh, wancan abi wa ummi ƙari ne, fidaka nafsi bai kai fidaka abi wa ummi ba. Fidaka nafsi ce raina fansan ka ya Rasulullah. To wannan bai kai ainihin fidaka abi wa ummi ba, tunda su suna yi wa iyaye da'a. Wa an yafduhu bi anfusihim wa amwalihim wa auladihim. Wa yuqaddimu mahabbatahu ala mahabbatil khalqi kullihim. Su gabatar da son annabi akan son halitta gaba ɗayansu. Wa Allah ya ƙulu hatta ya ƙula. Ba za su yi magana ba sai ya yi magana. Kaga wannan yana daga cikin tarbiyya. Ba ka magana kafin na sama da kai yi magana. In kuma riga yi magana shi kenan an ƙare. Misali ya ce to yanzu sai dai muka ga mutum ya do ya za sa ce wallahi am kai haƙuri, na rasa yadda za a yi ne sai na je na aikata kaza kafin aikata kaza. Ce a baka dai yadda ni shugaban ka ba ne. Kai baka yadda shugabancin da aka bani ka yadda da shi, ballantana ma a ce ni na ɗauko ka, ba naɗa ne aka yi ba, ni na kafa, ni ne mu'assisu. Da na kafa shi kenan na ɗauko na aje ka wuri, to ba dama ka yi wani abu sani ba. Ba dama ka faɗi maganan da ban faɗe ta ba, ba ka wuce a gaba. In ka wuce gaba yana nuna baka yadda da shugabancin da ake ba, ba yadda za a kai haka. Da haka ba dama ka yi magana kafin annabi ko ka yi aiki kafin annabi ya aikata. Mana irin aikin. Wa Allah ya ƙulu hatta ya ƙula. Duk inda ka kai da sanin abu, duk inda ka kai da cankan abu, ba za a tambaye ka kaza ba ka ce kaza kaza ne, sai ka bari sai ya faɗi. Idan ya faɗi sai ka ce eh kuwa, da ma ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Amma ba dama ka faɗi kafin shugaban ka ya faɗi. Ba dama ka aikata abin da kafin shugaban ka ya ce ka aikata. A nan wurin ba tambaya. Hatta girman karatun ya sa ba za a gane karatun ba. Yanzu ka je ka zauna a gidanka ka gani, ko ka duba gidanka, za ka je ka tadda abin da baka ce ba, za ka tadda an aikata abin da baka sa a aikata ba. A sai ko gida ya sutale. Da ana cewa wani mijin hajiya, to mijin hajiya yau martaba ce, gaskiya martaba ce. Dan dai mijin hajiya tana ciyar da shi, tana shayar da shi, tana masa ɗinki, takan sayo motoci ta zube a gida. In za ta fita anguwa ta je ta ce masa ainihin to mai gida zan fita, zan je wuri kaza, zan je wuri kaza. Sannan ya waiga ya waiga ce kai tashi ka kai ta anguwa, ba na son yawon banza fa. Ya za ka kai za ka ce ba za ta je ba?
Sai dai daga nan kawai ba je to kai haƙuri, kai haƙuri, in Allah ya yarda ba zan ƙara wannan fa shi na ke ce masa mijin hajiya. To yanzu kai kake ciyar da ita, kai kake shayar da ita, kai kake tufatar da ita, hatta kuɗin kaza da za ta yi kai kake bata, kake bata kuɗin magani da sauransu, amma kuma ita za ta saka. Kama yin abun ka gama ka sayo abu, kila yanzu da za a bincika a masallacin nan akwai wanda ya sayo yadi aka ce ba wannan ake yayi ba, mayar da shi. Haka na shakka kila ma kai ne. Ban yi ah malam, kirkiri za ka zama za ka sai jaka ce ja a wannan jaka wannan ai ka gaba ta ba kai a canza ta, ga irin wacce ake yayi mai makala butu kaza mai kaza mai kaza mai design kaza mai design, kamar wannan ba ta da ke, wannan mara kyau ce. Kuma dole ka koma Sokoto an ce wannan ba ta da kyau. An ce ba ta da kyau, ba ita ake yayi ba, ina ɗaya ake yayi. To ta da to ai an ce ba a sa ta ba, ba a yi amfani da ita ba, ga ta dai dole ka canza. Kuma da kuɗin ka. To ba ga wannan ma wancan mijin hajiyan ba. Yana zaune a gidanta, yana ba ya komai. Ya kace ya masa ɗinkin zamani. In ba ko ya zace to shiga ciki ku tattauna. To gidanta ne, kayanta ne. Kai ko kayanka ne ake so a yi maka haka. Da kai da kayanka.
Ina ce miji ajiya to ba miji ba ne ciyar da ita, ciyar da ita wani mafiya.
Wannan kai ka bari in an je gona ai ma karatu. Wai nan wannan zai iya karantar da kai wannan ya san wannan abu. Wannan hausan ta fi ƙarfin ka. Ba komai ladan ina gane maka littafi. Ka ga littafi biya kai za ka biya shi. Ka kalla da kyau za ka biya shi. Hausan. Wa Allah ya ƙulu hatta ya ƙula. To waye yanzu yake zaune a wurinsa ba zai yi mutanen da ke ƙarƙashinsa ba za su yi magana ba sai ya yi magana. Ca, yanzu nan za a canza dukkan komai. Kana bi ma ana a'a kana ja ana ja. Wala ya taqaddamu baina yadayhi. Ba za su wuce gaban annabi ba. Wannan ana maganan annabi ne ba mu cakuɗa ba. Irin ɗa'an da ake wa annabi to irin ta ake wa shugaba. Tunda annabi na ce man ɗa'a amiri faqad ata'ani. Duk wanda ya saba wa shugaban da na ɗora ya saba min, wanda yi masa ɗa'a yi masa ɗa'a, ni yi wa ɗa'a. Tunda tsarin haka aka ɗauko shi, shi annabi abun kwaikwaya ne. Don hisa rayuwarsa shine misalin addinin musulunci. Ta wannan bawan Allah ya yi aqidatul mu'min, aka ce masa to ina tsarin mu'mini, yayi minhajul muslim, aka ce masa to ina misalin gwamnatin musulunci, gwamnatin mu'mini, ice to ga hadal habib Muhammad. In ka karanta hadal habib za ga tsarin gwamnatin manzon Allah kenan. Tarihi shine tsarin yadda yi ɗin nan haka abin yake. Wa Allah ya kula hatta ya kula wala ya taqaddamu baina yadayhi. Wa huwa sallallahu alaihi wa sallama Abul lil mu'minin. Shi annabi uba ne ga mu'minai, uba ne na imani, ba uba ne na jini ba, a uba ne na imani. Kama fi qira'ati ba'd as-sahaba, kaman a kira'an wasu daga cikin sahabbai haka, yurabbi ba'd as-sahabati yurabbihim kama yurabbil walidu auladahu. Haka annabi ke masu tarbiyya kamar yadda mahaifi ke wa ‘ya'yansa tarbiyya. Don haka muminai ‘ya'yansa ne amma ta ɓangaren imani. Fatarattaba ala hadal ubuwa, ya wajaba akan wannan ubantaka an kana nisa'uhu ummahatihi, matansa uwayensu ne. Ai fil hurmati, wajen haramci, wal ihtirami, da darajantawa, wal ikram. La fil khalwati, ba wajen kaɗaituwa ba, wal muharramiyya. A banda wannan, tunda kaga ai uwa muharrama ce ko Abin a ce mutum zai iya kaɗuwa kaɗaituwa da ita, to mutum ba zai kaɗaitu da matan manzon Allah ba. Idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Bai halatta kayi magana fiska da fiska da matan manzon Allah. Kamar yadda bai halatta ɗalibi ya yi magana fiska da fiska da matar malaminsa. Bai halatta. Ke matar malam ko matan malamai, bai halatta gare ku ku dinga magana da ɗaliban ainihin mazanku. Ba za ki ɗauke shi kamar ɗanki ne ba, ai maman mace haka zaka ji ana cewa mama, mama, maganar banza. In ma yi haka ka ɗauka ma an ce mama ne, to bai halatta ka yi magana da ita fiska da fiska, bai halatta ka shiga ɗakinta. Bai halatta tana kwance a kan gadon jinya ƙarshen ta rashe-rashe tuɓe, ka je ka tsuguna ka gaishe ta. Bai halatta. Sai dai ka tambaya ya mai jiki. To jiki da sauƙi. Shi kenan ce ba za ka ce to bari in je in ga jikin. Jikin wa? Domin yanzu maguzanci mana ake ta wajen magana ce maguzanci, maguzanci. Haka duk inda ta ga ɗalibin mijinta za ta tsaye da shi, wane ina ya tafi yau, ina kaza, ina kaza, da Allah ɗaukar min kaza ɗin nan zo mu je kai min shi gida. Yadda wai mijin yake sa ɗaliban aiki, haka matan ma ke son su dinga sa a ainihin ɗaliban ita ma malama su ce. Ko cebur ka je aro gida, cebur ɗin malamin ko ka je arowa gida, sai dai ka tsaya daga ƙofar gida, assalamu alaikum, an ce in karɓi cebur. Yadda ake da ta can. Amma ko yanzu za ka samu ɗalibi ɗan shekara 7, 8, 9, 10, sai ka shi kintim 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 cikin gida. Ce to ba ma ba ma guje ne. In ma yaran su ba maguzanci ne ba, to kuma maguzanci ya daki addinin su. Al'ada ce irin ta maguzawa aka ɗebo ta turawa aka ƙara. Ba yadda za a ɗalibi shiga cikin gida. Ma abu kake nema haka, ita ma kuma matan malam ɗin wata wani lokaci a yanzu in ma ɗalibin na da kawaici ta za ta tsaya kan hanya, kai kai zo nan zai ɗebo min ruwa. Shi wannan ba ɗalibi ne ba, ɗalibi ne. Ce ɗalibinki ne? Ko ɗalibin malamin mijinki ne? Ɗalibin mijinki ba ɗalibinki ba ne ba. La fil khalwati, banda kaɗaituwa. Mutum ba zai kaɗaita da matan manzon Allah ba. Ka ko matan malam ai min babi aula. Ba gani wa lokacin sai ka waye gari wani ya rage wa matarka mota, me ake cewa? Hanya. A kaga wani ya ɗauko matarka a mota, ai maza kawai haɗa shi da 'yan sanda. Me gamin ka da ita da ka ɗauko ta kan hanya? Ita ta ce min in rage mata hanya in kawo ta gida, matar wani ce mata ce ce, au kai ba ka da hankali? Don ya kamata a kai ka yi maka bincike mai tsanani. Kuma dole ne a baka takarda, ma kana zuwa karatu ce to daga yau ka sake zuwa karatu don baka da hankali. Kuma shikenan daga zangar ina karantar da kai sai ka koma neman matata. Sai ko gaisuwa. An ka ga ta faɗa ta yi accident kana iya ɗauko ta. In ka ga wani zai ci mata mutunci kana iya yin magana. Amma ko gaisuwa sallah assalamu ina wani malama an dawo lafiya kalau ya gaje, wannan bai halatta ba kana gaisawa da matar malaminka. Na me? Saboda ka ballanta na ce za a kaɗe tu. Wani har a mashin zai iya ɗauko ta. A mota kan duk mutumin da ya ɗauko matarka a mota ya rago mata hanya ya kamata ka kama shi. In ku baka kama shi ba sirta dayyuthan.
Ka zama mara kishi wanda Allah ya haramta musu shiga aljanna. Tunda aljanna ma an rubuta, an ce a abun nan ɗinta rubutu ƙwalo-ƙwalo, haramun ala dayyus. Aljanna haramta akan duk wanda bai da kishin matarsa, bai da kishin 'ya'yan shi. Sau da haka nan waye ne ba wajen kaɗaituwa ba. Wa ka'anna hadha muqaddima lima sayati. Wannan kaman wata shimfiɗa dai ga abin da zai zo fi qissati Zaid ibn Haritha alladhi kana yud'a qablu, wanda da ana kiran shi Zaid ibn Muhammad. Hatta anzala Allah ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Annabi Muhammadu bai kasance baban wani daga cikin mazajen ku ba, a'a, baba ne na muminai. Muminan ne gaba ɗaya babansu, amma ba baba ne na jini ba. Faka ta nasabahu, kaga daga nan aka yanke nasaba dangantakarsa ta jini wanda sabahu minhu. Dan haka koma Zaid ibn Haritha. Zaid ibn Haritha. Malamin ba irin uba ne na waccan fiska ba. Fa akhbara fi hadhihi al-aya, ya ba da labari a wannan aya, annal mu'minina kullahu auladu li rasul. Mu'minai gaba ɗaya su ƴaƴa ne na baba. Fala maziyata li ahadin an ahadin. Ainihin babu daraja sama da wani daga wani kan wani. Fala maziyata, babu wata daraja ga wani an ahadin daga wani. Nan sake duba maganin. Fa akhbara fi hadhihi al-aya anna al-mu'minina kullahum auladun li rasulillahi. Amma ta wajen imani, kaga nan abun da ake nuna wani ba zai kore wani ba. Dan kana da ɗalibai, wani ɗalibi ya zo wurinka, ba za a kore shi ba, ɗalibai ba za su kore shi ba. Kai ɗalibi kake, shi ma wanda ya zo yau ɗalibi yake. Wani bai fi wani ba. Ba ka hana wa wani zuwa kusa, ba ka hana wa wani tambaya, ba ka hanawa ko a ce za a kyautata wa wani. Kai ma ya kila an taɓa kyautata ma, kuma ba taɓa kyautata maka ba, wannan ne kaddara ta faɗo wurinsa. Ba dama ka tsarge shi ka ce masa neman shiga yake duk wannan wani ka a to kai ma nemi shigan mana, kai ma nemi shigan. Ba za a ce a'a ni na fara zuwa don haka ba mai zuwa wurinsa sai an biyo ta wurina. A'a, shi shugaba ne na gaba ɗaya, gaba ɗaya ɗalibansa ne ƙanana ƙanana da manya manya, maza da mata ɗalibansa ne. Amma ba za a ce sai an biyo ta wurin wani sannan za a zo wurinsa. Shi ya ajiye kansa tallata addinin musulunci. Menene matsalar ka musulunci? To shi ne kaza, shi ne kaza. Kullahum auladun lirrasuli. Shine fala maziyata li ahadin, babu daraja ga wani an ahadin daga wani. Dukkan su ya'ya suke na imani. Wa in qata'a an ahadihim intisabu da'awati, ainihin ko da an yanke wa ɗayansu dangantakar kira, fa innan nasabal imaniyya, amma wancan nasaba na imani lam yanqa. Annahunna la yahlilna li ahadin, ba su halatta ga wani min ba'dihi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan khususiyya ce, wannan kuma ga annabi. Kama sayusarrihu bidhalika, kaman zai zo yi bayanin wannan. Wala yahillu lakum, bai halatta a gare ku an tankihu azwajahu, ku ce za ku auri matansa min ba'dihi abada. Wa ulul arham, To haka ‘yan uwa na zumunci, ai al-aqarib qarubu aw ba'du. Wannan aqaribu sun zama haka ‘yan uwa na kusa, su ma sashen su da sashi dangin sashi ne, kusa suke ko nesa. Kamar da ce muku, kaga ai ‘yan uwa, kaga akwai usulu, akwai furu, akwai hashiya kariba, akwai hashiya ba'ida. Wannan hanya ta fi takaicewa, sai dai kuma ta zama kurma kurma. Kaga iyaye usul, daga nan tafi tafi bai, kaga furu'u yayaye, hashiya kariba dangi na kusa ɗin nan, kaga su ne shaƙiƙai, li'abbai, li'ammai sukan li'ummai sukan shigo kaɗan suka fi shi. ‘Ya'yan shaƙiƙai, ‘ya'yan li'abbai, wannan su ne dangi na kusa. Akwai na nesa, hashiya ba'ida, kaga babbannai, shaƙiƙai da li'abbai, ‘ya'yan babbannai, shaƙiƙai da li'abbai, kaga wannan hashiya ƙariba ba'ida. To wa'annan su ne suke da alaƙa da jini. To wannan sashen su ne ya fi cancanta da gadon sashi. Ba'aduhum aula bi ba'd fi kitabillahi, ay fi hukumihi, a hukuncin Allah. Fa yarithu ba'duhum ba'dan, sashen su na gadon sashi. Wa yabarru ba'duhum ba'dan, sashi na taimakawa sashi. Kaga a nan ne ma har Indiya ta taso, su wa'annan ake tarkatowa. Fahum aula min al-halfi, wannan su suka fi daga abota hilfi wan nusrati, inda aka yarjejeniya za a taimaki juna, duk abin da na shiga ciki za ka taya ni, duk abin da ka shiga ciki zan taya ka. Wancan ya fi wannan, wancan na jini ne, wannan na abotaka ne. Wal ada'iya'u, haka yan da'awa wanda suka ce ai su ɗauki wani su ce ɗan shi ne. Alladhina kanu min qablu yarithuna bi hadhihi al-asbab, wanda da suna gado da wannan hanyar ta abotaka ta da'awan, duna zawil arham. Faqata'a ta'ala at-tawarutha bidhalika, sai Allah ya yanke gado da wancan da'awa, mutum ya samu dan wani ya ce dan shi. Waja'alhu lil aqaribi, aka sanya gado ga yan uwa na kusa ko da ba kwashi, lutfan minhu, saboda wani tausasawa dangantaka, wa hikimatan, da wata hikima da Allah ya shirya akan haka. Fa innal amra law istamarra, lamari da ya ci gaba ala al'adati as-sabiqa, bisa kan waccan al'adar da ta gabata, la hasula min al-fasadi wa sharri, ai da an samu ta'asa a tsakani, an samu sharri a tsakani, wata hayyulu da dubarbaru lihirmanil aqaribi, na hana wa ‘yan uwa min al-mirathi gado shay'un kathirun min al-mu'minina wal muhajirin, daga ‘yan uwantaka ta imani da hijira. Ai sawa'un kana al-aqaribu mu'minin, makusantan nan mu'minai ne, muhajiri aw ghayra muhajiri. Fa inna dhawil arham, ‘yan uwa, muqaddamuna fi dhalika, su ake gabatarwa a wannan. Hadhihi al-aya hujja, wannan aya ai wani babban dalili ne, hujjatun ala wilayati dhawil arham, yan uwantaka jibinta dangi, fi jami'il wilayati, ka wilayatin nikahi, kaga kaman walittakan aure dole sai dangi asibai, wal mali da dukiya, wa gairi zalika, illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa, sai dai alheri da kuka yi wa masoyanku. Ai laysa lahum haqqun mafrudun, su wayannan abokai da wannan wanda soyayya ta hada ba su da haƙƙi na musamman wanda za a ce gashi kashi kaza bisa kaza. Wa innama huwa bi iradatikum, da niyyarku ne ka ɗauki wani abu ka bashi, in shi'tum aw tatabarra'u lahum, ko ku musu an tatabarra'u lahum tabarru'an Wa tu'tuhum ma'rufan minkum. Kana dhalika al-hukmi al-madhkuri, wannan hukuncin da aka faɗi fil kitabi mastura. Ai qad sutira kutuba wa sutira wa kutiba. An rubuta shi wa qaddarahu Allah. Fala budda min nufudhihi. Ba makawa daga zartar da shi. Ba za a ƙarasa wannan ƙaramin ba. Kun ci bashi fa yayi yawa. 18 ko? Zai fa yawa bashi kuma kwanuka da wasu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Akaramakallah, wannan ina tambaya.
Na.
Wannan yana cewa, akaramakallah, ina son shiga itikafi. To shine nake son malam ya mun wasiya akan wannan itikafin da zan shiga.
To, wannan ya ce ina so zan shiga itikafi, ina buƙatan wasiya. Wato ba yana neman yadda za a yi itikafin ba. Alhamdulillah, yana da ilimin itikafinsa. Ya karanta abin da ya karanta iya ƙarfinsa na itikafi, to amma ga ilimi, ga masallaci, ga lokaci, wacce irin wasiya za a bashi? Wasiya dai ta farko, ka yi aiki da iliminka. Yadda ka san itikafin ɗin nan, ka yi ƙoƙari ka yi itikafin nan ba ka saɓa ba bisa sani. Ko da ka saɓa sai dai bisa kuskure, don alkamalu lillahi. Tunda shi ilimin itikafi yadda ka san ilimin sallah ne. Yanzu ba gani ba da muka daina zama a masallaci, in sallah ta zo lokacin za mu yi sallah, shi yasa sai a yi ta baragada. Ba in sallah ta zo ne za a yi sallah, a koyi yadda za a yi sallah ba. Yanzu yayin da muke zaunen nan muke koyon sallar da za a yi. Mun mutu babuka da yawa nan tafsiri muke yi. Ba sai azumi ya zo ba za a fara muhadarorin yadda za a yi azumi, yadda za a yi kaza ba. Dama mutum na da ilimin sa na azumi. Ba sai itikafi in ya zo ba za a ce za a nemi ilimin itikafi. Dama mutumin da zai itikafi ya karanta, aƙalla ka karanta Izziya. Ka yi aiki da abin da ka gani iziyan nan. Ka lura da abin da aka ce ladabobin itikafi, ka lura da abubuwan da ke ɓata itikafi. Don kada ka zo ka yi zaman banza a masallaci. A ɗauka a ce maka kila kana nan masallacin kana itikafi, idan ka hau kan makarantar nan itikafin ka ya kwance, dama ka ɗauki jakar ka tafi gida. Idan ka zo itikafi, ba maganan kana itikafi ka shiga kinkinau. Ba maganan ka tashi ka je can wajen motarka. Allahumma illa ɗan garinka ne a motar. Don kana da ɗan garinka a motar ba laifi, kana iya ka je ka buɗe ka ɗan jiƙa garinka, ka ɗan sha, ka yi wane ne, ka yi menene, ka murje ka taso ka dawo cikin ɗaki, cikin ɗakin Allah. Ko ka shiga bayi. Ba za ka zo itikafi ka ga mutum ya zo ya ɗebo kaya ka himlu ba'ir ko ya zo itikafi. Ka zo dai abin da zai kawo ka abunka. Rigar ka ɗaya ta ishe ka, kwana ake sallah, wuni ake daddafi. So da haka nan baka da ma lokacin da za a ce za ka zo ka itikafi. Mata masu zuwa itikafi, mutum yi gunguro da jaka, dama bana duk wanda ya zo da wata jaka sunan shi ya tafi gida. Hijabi ɗaya biyu an matsa, hijabi biyu ya sami ya ishe ki. In ko lalura ta same ki, dama gida za ki tafi. Sau da haka nan bana itikafi za a yi sosai, mai yin itikafi ba magana kana saɓa dokar Allah, dama kawai za mu auna ka, gida za ka tafi. Eh, kuma insha Allah za ma a ɗauki matakan da muke gani duk za a ɗauka a wannan yanayin dai in Allah ya yarda. In kuma Allah bai yadda ba kuma wani abu ne kullum mukan ce sai baɗi, sai baɗi, aljawabu dai ma tara. Wacce duk ta yi mana wani abu da ba daidai ba za mu ƙudunduna ta, ko ba za mu sa a ƙudunduna ta a miƙa ma 'yan sanda. Daga nan kafin su batta ta su rubuta, mu ba shari'a za mu yi da ita ba, ta zo mana wurinmu ne za ta tada mana da hankali. Don haka nan ta sa hannu, ba ita ba mu, ba ta sake dawo mana.
Shi kenan daga nan ta wuce abinta. In ta tsallake daga nan kuma ta ce a'a ba mu isa ba, za ta ce a to shi kenan mu ma ai har yanzu ɗin ba mu kasa ba. Sai kotu. Ba ta da wannan ikon ta zo ta yi mana abin da ta ga dama. Namiji bai da iko ya ce yadda ya ga dama haka za a yi. Yadda muka gaya maka ɗin nan to haka yake. Kai musulmi ne, ba za a ce na fom ɗin da za ka cika. Yaushe za mu iya faɗin abin da fom ɗin abin da ke cikin musulunci? Kana karanta fom ɗaya za ka gani, to shi kenan wayannan ne kawai ba ka so yi sai juye sauran. Ca kana saba ba wani fom. Ba kuɗin ka ake nema ba. In kuɗi muke nema yanzu inda dukkan nan mu musulmai ne muke, to yanzu gaskiya muna da buƙata, yanzu za mu kwashe kwalin nan yanzu. Don haka nan me kuke gani, nawa ne zai mana filastan wannan? Filasta ne nawa ne zai mana? Eh, mun duba mun duba, an ce kaza ne zai yi shi, an ce kaza, to mun gama yankewa yanzu miliyan kaza ne, kowa ya je kaza. Ƙarshen ta ma a cikin ku nawa ne muke ce to don Allah ne wannan aikin ku ne wani aikin na saye shi zan yi shi, ba mu tashi yi ne ba. Amma ka zo ka ce za ka yi mana abin da ba haka ba, to za mu ɗaga mu ma 'yan Najeriya ne. Za mu ɗauki mu za mu kudunduna mutum je wajen 'yan sanda, daga wajen 'yan sanda ya rubuta. In ko ya sake zagayewa domin kada a ce an yi rashin mutunci, in banda ba don haka ba dama ba za mu ɗauke ka ba gaba ɗaya sai can gaba ɗaya kawai sai dai ka ji ka kotu. Za mu yi maka haka. Ko 'yan banga ba za mu kira maka ba. Wanda an kira ma 'yan banga sai an je an kira wa 'yan sanda, an kira 'yan sanda sai an je kaza kai tsaye 'yan sandan ne. Mu muna son ne yadda kuka ga muna ibadan nan, ba ruwanka da limamin mu, ba ruwanka da wane ne mu, haka ka ga mu da limamin mu. Ba ka zo ka koya mana ba. In yayi ma ka zauna mu yi, in bai ma ba ka wuce. Shi ne kawai. Ba muna nema a zo a kawo mana wani gyara ba, a'a mun riga mun gama tsara dukkan komai yadda za a yi. Allah ya riga ya tsara. Kuskure muna iya karɓar kuskure in kuskure ya faru, mu ma muna yi. Kusan ma akan kuskure muke da yawa. Amma dai wanda ba mu san da shi ne ba, wanda duk muka san shi za mu gyara shi daidai gwargwadon mu. Ta haka nan kowa zai zo itikafi, ba wani bai itikafi ba. Da mutum ya zo itikafi bai san itikafi ba, ya bari ba iyaye ya ɗauki littafin iziyarsa tafi makaranta. Yadda za a koya masa ɗaya bayan ɗaya. Ba a koyan addini a muhadara, ba a koyan addini a samina. Wanda kaga ya je samina dama gwani ne, ya iya makaman aiki da aka zo a nuna masa ga kaza ga kaza kaza da ake ta yawan yinsa kuskure ne, ga yadda ake yinsa da kyau, kaza kaza shine aka ɗauko wani gwani ya zo ya nuna mutane. Gwanaye ne aka tara aka ɗauko gwani na gwanaye shi kuma ya koya musu, shine muhadara. To kai ko da baka iya haɗa baki ba ka je kana zama a wurin muhadara. Ka ɗauki littafinka ya fi ka zo itikafin, ka zauna ka karanta Izziya, ka san me a cikin Izziya na itikafi. Hey, ka tsaya ka karanta menene aka faɗi kaza kaza, to shikenan sai ka zauna ka yi. In kuma ba haka ba ce gaskiya ni dai ina so in yi bayan, to ka bi doka. In an ce ma kaza ka bi, in an ce ma kaza ka bi, in an ce ma kaza ka bi, in an ce ma kaza ka bi. Maganan ko ka zo kana gaddama to don me za a yi kaza, to don me a baka da wani haƙƙi. Shi ne kawai. Allah ta'ala ce muke. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.